A yanzu haka, a yau, shinkafa ce kawai za mu bayar, amma ina tabbatar muku tireloli suna nan suna shigowa a cikin wannan jiha namu da shinkafa da masara, wanda su ne za mu raba ma al'umma nan gaba ba tare da ɓata lokaci ba.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani, Malam Mumuni Masaman Mudi, mai girma mataimakin kakakin majalisa ta jihar Zamfara, sakataren gwamnati, chief of staff, iyayenmu sarakuna, iyayenmu da suka halarci wannan wuri, sauran 'yan uwa maza da mata,
Ya fara jawabi.
'yan jarida, assalamu alaikum.
Gaskiya.
Na farko, muna wa Allah godiya mai kowa mai komi da ya kawo mu wannan rana a kuma wannan wuri don ƙaddamar da ba da tallahi ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Ko da yake, kamar yadda aka sani, wannan ƙaddamarwa ce wanda ni da kaina na yi don in gani ma kaina yadda abubuwa za su gudana. To, alhamdulillahi, kun saurari jawabin Sheikh Hassan. Na farko kan maganar ciyarwa, na biyu kan bisa baku haƙuri akan cewa wannan shine na farko, ƙaddamarwa ne. Saboda haka ina kira gare ku kuma ina roƙo gare ku ya zamanto kun yi ɗa'a. Wa'anda aka ba wannan tallahi yau su ne na farko, kuma mun yi ne don mu ga ya tsarin yake. In ma akwai kurakurai, daga nan ne za mu lura da waɗannan kurakure don mu yi gyara don tabbacin cewa kowa ya samu wannan tallafi bakin gwargwado. Zan amfani da wannan dama in tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda na faɗa, yau Dauda ba gwamnan PDP ba ne ba, a'a, gwamnan Zamfara ne. Saboda haka kowa wanda yake ɗan Zamfara nawa ne, ko kana siyasa ko baka siyasa, saboda haƙƙi ne da nauyi da Allah ya ɗora mun, kuma na yi alkawari zan kare rayuwarku da dukiyarku da mutuncinku, kuma da ikon Allah muna kan wannan tafarki. Kamar yadda muka sani, yau idan muka yi ɗa'a aka yi abun nan cikin lafiya, shine zai ba mu ƙarfin gwiwa ƙaddamar da wannan rabo wanda za a yi a duka ƙananan hukumominmu guda 14, insha Allahu. A yanzu haka, a yau, shinkafa ce kawai za mu bayar, amma ina tabbatar muku Treloli suna nan suna shigowa a cikin wannan jiha namu da shinkafa da masara, wanda su ne za mu raba ma al'umma nan gaba ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda aka sani, na kafa kwamiti a ƙarƙashin mataimaki na mataimakin gwamnan wannan jiha tamu da sauran masu bani shawara da kwamishinoninmu baki ɗaya na ƙananan na local government ɗinmu guda 14 wanda suna cikin wannan kwamiti, da kuma dukansu za su je local government ɗinsu tare da sarakunanmu don tsare-tsaren yadda kowace ƙaramar hukuma za a ba da wannan tallahi insha Allah. Mun sani akwai yunwa, akwai matsaloli daban-daban da al'umma suke fuskanta. In muka ce muku ba mu sani ba, ba muku adalci ba. To amma kamar yadda kullum muke cewa, gwamnati akwai haƙƙi a kanta, wanda haƙƙin nan shine za mu fara ƙaddamarwa a yau don tabbacin cewa an fara ba da abinci ga al'umma don kawo sauƙin rayuwa a gare mu baki ɗaya insha Allah. Kamar yadda 'yan drama suke magana, wannan faɗakarwa ce mai mahimmanci, saboda me ni kaina zan amfani da wannan dama na kira ga al'ummar jihar Zamfara, duk wanda yake da halin taimakawa to ya taimaka ma al'umma. Akwai lada fiye da yadda muke tsammani idan muka ciyar da al'umma. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Zamfara masu hali da su ma su fito su ba da gudunmuwarsu ga al'umma baki ɗaya. Kuma in za a yi, don Allah a cire siyasa a ciki, a yi fi sabilillahi. In za a yi, a yi fi sabilillahi, kamar yadda na umarci wannan kwamiti cewa su tabbatar da sun ba al'umma haƙƙinsu, ko sun yi siyasa ko ba su yi siyasa ba.
Allah ya taimake ka.
Kuma na yi imani za su bi wannan umarni da na bayar, kuma zan sa ido in tabbatar da cewa an yi gaskiya da ikon Allah. Amma me wannan abu ba zai faru ba, ba za ku ba mu ƙarfin gwiwa yin wannan abu ba sai kun nuna ɗa'a, sai kun nuna ladabi da biyayya don mu samu ƙarfin gwiwa na tsare-tsaren da muke ciki, yadda kowa da ikon Allah bakin gwargwado zai samu tallahi daga wannan gwamnati tamu. Bai tsaya akan masara da dawa ba kawai, akwai irin su takin zamani, akwai iri daban-daban wanda manoma za su yi amfani da shi nan gaba, ko da ba su yi amfani da shi a yanzu ba, wanda zai amfane su wajen inganta sha'anin noma. Bacin wannan, ina nan ina tsare-tsare in ga ta wace hanya ce zan kawo sauƙi ko gwamnatinmu za ta kawo sauƙi wajen shiga da fita da irin tafiye-tafiye da ake yi ko a cikin gari ko kuma zuwa wasu local government ko ma har zuwa wasu jihohi nan gaba kaɗan insha Allah. Komi yana son tsari. Duk abin da ba a yi tsari ba, to za a ga an samu matsala nan gaba. Shi yasa ba ma abu da gaggawa. Ba ma yin abubuwanmu da gaggawa, mukan tsaya mu tantance, mu tabbatar da cewa Tsare-tsaren da muka yi, da ikon Allah sun yi kuma sun amfani mutane. Ba za mu yi cewa 100% za mu yi ba, don Allah kaɗai yake da wannan. Amma dai bakin gwargwado mukan kwatanta mu tabbatar da cewa mun yi gaskiya kuma ba mu shiga haƙƙin al'umma ba.
Allah taimake ka.
Banda maganar shiga da fita da makamantansu, ko 'yan makarantarmu muna nan muna tunanin wace hanyoyi ne za mu taimaka, don kullum alkawarinmu bacin tsaro muna magana ilimi. Saboda haka ilimi yana da muhimmanci ga wannan gwamnati tamu. Akwai tsare-tsare wanda muna kansu, wanda in mun gama za mu sanar da ku irin tsare-tsaren da muke da kuma wani irin gudunmuwa ne za mu ba 'yan makarantarmu, insha Allah. Saboda haka ina godiya ga irin haɗin kan da nike da kyakkyawan zato za ku ba mu don yayi inganta wannan tsari namu da muke da shi na tabbacin cewa mun kawo sauƙi ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya.
Allah shi magata.
Saboda haka muna bara addu'a a gare ku. Mun san irin matsalolin da muke fama da su a wasu yankin wannan jiha na maganar tsaro, wanda a kullum muna nan muna bakin ƙoƙarinmu, amma sai mun tashi da addu'a. Idan muka yi addu'a, Allah zai saurari wannan addu'a namu. Za ku ga abubuwa da yawa sun zo mana cikin sauƙi, insha Allah. Saboda haka ina ƙara roƙon al'ummar jihar Zamfara da Allah, a kowane lokaci muka samu kanmu, mu zamanto cewa muna addu'a, muna yi kanmu addu'a don Allah ya kawo mana sauƙin wa'annan matsalolin rayuwa da muke fama da su a wannan jiha.
Allah shi magata.
Saboda haka yau ni da kaina a wannan wuri zan ƙaddamar da wannan tallafi wanda gwaji ne, gwadawa muka yi. Idan kuka ba mu haɗin kai, na yi imani da Allah, kowa bakin gwargwado zai samu abin da ya kamata.
Allah shi riƙa ma.
Ina fata, ina kuma roƙo akan cewa ba za ku ba mu kunya ba. Na san ku masu bin umarni hukuma ne da kuma magabatanmu. Assalamu alaikum.
Ku yi hankuri ga wanga aiki da an ka bamu. Insha Allahu za mu zama kamar bakin wato bakin inda ka tsaya da nomanka, ka kama kuya ka fara sai ka aje hawaya, in ka kai baɗi ka dawo nan za ka ci mata babu ƙari ba rage. To da ikon Allah, mai girma gwamna, wannan aikin da ka bamu za mu yi gwargwadon iyawanmu tsakaninmu da Allah. Ko banza ka yi wata kalma gare ni, ka ce, "Deputy gwamna, zan baka aikin gada baka da Allah." To lokacin da ka ce min haka nan, sai duk ƙoƙari na da nake na kwatantawa sai na ƙara tunanin ya zan ɗauki wanga aiki. Ni ma zaman da na yi da kwamishinoni, zaman mu na farko, na ce na basu da Allah. So a nan kuka duba, jama'a, ku taimaka mana mu saukar da nauyin gana mai girma gwamna na raba kayan ga kamar da ya umurce mu. Ba maganar siyasa ciki. Yau ya zama gwamnan jihar Zamfara, kuma gudunmawa ce ya baya ta lokaci. Tallafi ne na a rage raɗaɗin cire abin gan man fetur, subsidy kenan, domin jama'ar Zamfara su samu sauƙi. Aka ce jama'ar Zamfara, ba ana magana ɗan PDP ba kawai, ko dan wace kalar PDP ne ko party ne ko CCC ko D an ma akwai ta, kuma ba Kirista ba Musulmi, duk mai girma gwamna ya ce ya ba mu amana wanda duk Allah ya sa akwai rabon shi ciki, to Allah ya bashi. Mai girma gwamna, za mu haka da cikin ikon Allah. Da wannan nake cewa ma jama'a jihar Zamfara, Mu ƙara hankuri, mu ƙara hankuri. Wannan gwamnati kowa ya so muka samu kanmu, bale ma wagga shekara, bale ma wanga lokaci. Akwai matsatsi da yawa, ba Zamfara ɗaya ba, duk Najeriya a kowa ya shiga cikin wani hali. Sai dai wanda ke mulkin su mai tausayi ya kula kansu kamar wanda namu ya kula kanmu ta wannan hanya. Da wannan nake cewa da yarda Allah, daga yau aikin da aka bamu za mu fara shi, kowace local government a kai mata nata kaso, kuma a tura kwamitin da za su yi aikin nan. Babu ɗan siyasa cikin magana ɗan cewa kai an ɗan PDP ko kai APC ko ka an APGA, babu. Maganar tunanin ne mai iya baiwa wanda Allah ya ba ya bashi, wanda ke da rabo ciki ya samu. Kamar wani mai girma gwamna ya ce, za mu ci gaba, kuma sanda duk aka kawo kaya aka baya za mu tura su da yardar Allah. Kuma shirye muke idan aka ga wani kuskure wanda ya daidai da rabon kayan a faɗa mana domin mu gyara. Babu shakka mun san wannan kaya ba zai isa jihar Zamfara gaba ɗaya ba, amma mai girma gwamna cikin wisdom ɗin shi, insha Allahu zai yi a ƙoƙari ne har dai a cimma inda aka so a cimma a fatan alheri. Da kuma ƙarshe, mai girma gwamna, a madadin kwamitin mu muna godiya gare ka, a madadin Zamfara ko kuma al'ummar Zamfara muna godiya don al'ummar mu ne, kuma muna yi ma tabbacin ba za mu yi aikin ga na son rai ba. Za mu zauna da uwayenmu, na ce uwayenmu sarakuna da shugabanni na kowane sassa ko na addini, kuma za mu yi abin ga da ya dace cikin ikon Allah. Muna godiya jama'a, Allah saka muku da alheri, kuma Allah sa a ci wannan abinci lafiya, kuma Allah ya ƙara mana asiri. Ƙarshe, mai girma gwamna, muna ma addu'a, matsalar ga ta tsaro da ta dame mu, wanda na san baka iya kwana saboda ita, Allah ya kawo sauƙinta, Allah ya iya ma, Allah ya tsaya ma, Allah ya kama ma ga duk hanyar da ka bi domin a kai ƙarshen matsalar tsaro. Mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri.